Ukraine filin daga, jan layi tsakanin ƙasashen Rasha da NATO. Kashi na ɗaya. Yaƙin da yake gudana a halin yanzu a tsakanin Rasha da ƙasar Ukraine ba wani abu ba ne face 'yar manuniya da ke nuna cewa tura ta kai bango ga mahukuntan fadar Kremlin da guggun 'yan mamaya na ƙasashen Turai a ƙarƙashin jagorancin Amurka. Wannan yaƙin ba yau aka fara shi ba, idan mutum yana son sanin tarihi da dalilin yadda ya ɗauki wannan fasali, sai ya koma tun daga yaƙin duniya na biyu da abubuwan da suka biyo bayan yaƙin, sannan zai gano bakin zaren da dalilin da yake faruwa yanzu. Mu ba tarihi za mu kawo ba, sai dai nuni da wasu ginshiƙai da suke ingiza baƙar ajandar ƙasashen Turai a ƙarƙashin jagorancin Amurka, wanda ya samo asali a manufofinta na ƙasashen waje da suka ɗora a kan babakere, danniya, wanda ake kira a turance US hegemony. Bayan yaƙin duniya na biyu, duniya ta kasu kashi biyu sakamakon rushewar daular mulkin mallaka ta ƙasar Birtaniya. Ƙasashe guda biyu su suka ɗauki jan ragamar duniya saboda su ne suka yi galaba a kan Hitler, sun gaji ƙarfin da yake da shi na soja, fasahar ƙere-ƙere a matsayin ganimar yaƙi. Sun raba duniya gida biyu, 'yan jari hujja da 'yan gurguzu. Dole ƙasa ta zaɓi ɓangaren da take yi wa biyayya. Ɓari ɗaya ga Amurka da ƙasashen yamma, wato Turai, a ɗaya ɓangaren kuma gabashin Turai kuma ga Tarayyar Soviet da ƙasashen gurguzu. Sun shata sabon salon yaƙi na ruwan sanyi a tsakaninsu da ake kira da Cold War, wato yaƙin cacar baka. Wannan ya haifar da samar da ƙungiyar tsaro ta NATO, wato North Atlantic Treaty Organization, wanda Amurka take yi wa jagoranci. A ɗaya ɓarin kuma ga Warsaw Pact, wanda ya ƙunshi ƙasashen Soviet Union, Albania, Bulgaria, Czechoslovakia, gabashin Jamus, Hungary, Poland da kuma Romania, wanda Tarayyar Soviet take jagoranta. Kowace ƙungiya za ta kare duk ƙasar da take ciki idan wata ƙasar ta kawo mata hari ko wata barazana, kuma duk sauran ƙasashen da suke cikin ƙungiyar za su kawo mata ɗauki. Misali, idan Amurka ko yammacin Jamus ya kai wa gabashin Jamus hari, duk ƙasashen da suke cikin yarjejeniyar Warsaw za su yi wa ƙasar yammacin Jamus (Western Germany) taron dangi. Bayan kawo ƙarshen yaƙin cacar baka a shekarar 1989, wanda Amurka ta yi nasara, mulki da faɗa a ji a ƙasashen gabashin Turai na gurguzu ya zo ƙarshe, sakamakon wasu ƙasashe da suke ciki sun ɓalle daga Tarayyar Soviet, ciki har da ƙasar Ukraine. Kafin haɗewar yammaci da gabashin ƙasar Jamus, an ƙulla yarjejeniya tsakanin Tarayyar Soviet da kuma ƙasashen Turai da Amurka a madadin NATO. A cikin yarjejeniyoyin da aka ƙulla na dunƙulalliyar Jamus a matsayin ƙasa a shekarar 1990, a nan ne Amurka da Turai suka yaudari ƙasar Rasha. Mr. James Baker, sakataren ƙasar Amurka na lokacin, da sauran wakilan da suke wakiltar ƙasashen NATO sun yi wa Tarayyar Soviet alƙawari idan sun amince Jamus ta haɗe da NATO, ba za ta ƙara matsawa gabas ba ko da da inci ɗaya. James Baker ya sha maimaita haka a duk zame-zamen da ake a Jamus da Moscow da kuma Washington. Wannan yarjejeniyar ce ta haddasa rushewar bangon Berlin, abin da ya kawo ƙarshen yammaci da kuma gabashin Berlin a 1990. Ba a jima ba kuma sai Tarayyar Soviet ta tarwatse, ko na ce aka tarwatsa ta. Boris Yeltsin yana cikin waɗanda suka tarwatsa ta saboda burin ya gaji ƙasar Rasha, babbar ƙasa a gabashin Turai. Don haka Boris Yeltsin da Mikhail Gorbachev, tsohon shugaban Tarayyar Soviet, wanda ya saka hannu a kan wannan yarjejeniya, suke da baƙin jini a ƙasar Rasha a yanzu. Wannan yana faruwa kuma sai NATO ta shiga farautar ƙasashen yammacin Jamus, abin da ya saɓa wa yarjejeniyar da suka ƙulla a tsakaninsu.
Don haka ƙasar Soviet kafin ta kammala rushewa ta nemi ita ma ta shiga cikin NATO, amma Amurka ta ƙi yarda. NATO ta ci gaba da mamaye ƙasashen da suke cikin Warsaw ɗaya bayan ɗaya, suna kuma ci gaba da ware ƙasar Rasha. Dalilin faruwar hakan kuma shi ne, masu tsara manufofin ƙasashen waje na Amurka sun zo da sabon daftarin ginshiƙin ɗora manufar Amurka a bisa tunanin tsohon sakataren Amurka na lokacin, wanda ya fitar da wani daftari na tsaron Amurka da aka kira da Paul Wolfowitz Doctrine, wanda ya tsara kai wa duk wata ƙasa da take barazana ga Amurka hari, da danne sauran ƙasashe, da kuma hana wata ƙasa tasowa ta kai matakin super power.
Bayan da mujallar New York Times ranar 7 ga watan Uku, 1992 ta tsegunta abin da sabon daftarin ya ƙunsa, daftarin ya samu cikas da cece-kuce. Sanato Edward Mr. Kennedy ya ce, wannan ya nuna Amurka a matsayin daular mulkin mallaka ta ƙarni na 20 da babu wata ƙasa a duniya da za ta amince ko ta yarda da shi. A ciki an bai wa ƙasar Rasha matsayi na musamman don saka ido da hana ta tasowa kamar haka: "We must however be mindful that democratic change in Russia is not irreversible, and that despite its current troubles, Russia will remain the strongest military power in Eurasia and the only in the world with the capability of destroying the United States." A kan wannan daftarin ne Mr. Bush ya tsara sabon manufofin da yake kira da New World Order, wato kasantuwar Amurka ce super power ƙwalli ɗaya a duniya, sai yadda suke so za a yi, ba kuma za su bar wata ƙasa ta sake tasowa ba. Amurka da NATO sun ci gaba da tafiya a kan manufarsu ta haɗiye dukkanin ƙasashen Warsaw da mayar da Rasha saniyar ware. Rasha ta sha kokawa a kan kutsen da NATO take mata da ƙara kusantowa zuwa iyakar Rasha. Bayan hawan Vladimir Putin shugaban ƙasar Rasha, ya fito fili a wani taro na tsaro a ƙasar Jamus a birnin Munich na shekarar 2007, inda ya fito fili ya bayyana rashin amincewarsu da kutsen da ake musu, duk da sun mutunta duk yarjejeniyar da aka ƙulla da su. A nan ya ce musu, tun bayan rushewar Tarayyar Soviet, duniya ta zama wasu 'yan daba ne suke jagorantarta, suna abin da suka ga dama ba tare da lura da ko kiyaye dokokin ƙasa da ƙasa ba. A ƙarshe ya ce, ba za mu ci gaba da zama ana wulaƙanta su ba. Rasha ƙasa ce mai daɗaɗɗen tarihi da mutane jarumai, ya kuma nuna bijirewarsu a fili da wannan tsarin. Tun daga wannan lokaci, ƙasashen Turai suka ɗauki Mr. Putin a matsayin ɗan ta'adda, har suke kwatanta shi da Hitler. Kafafen yaɗa labarai na ƙasashen Turai da Amurka suna nuni da duk wata matsala a Turai, tsaro ne ko tattalin arziki ko tashin hankali, ba wanda yake haddasa su face Mr. Putin. Duk wani rashin ci gaban ƙasar Rasha da matsalolin Rasha da ƙasashen maƙwabtan Rasha na cikin gida duk laifin Mr. Putin ne. Suna muzanta Mr. Putin su nuna ba shi da hankali, mahaukaci ne ko ɗan daba mai son zubar da jini. Sun tsorata ƙasashen da suke maƙwabtaka da Rasha cewar Mr. Putin yana son ya ƙirƙiro babbar ƙasar Rasha, wato Greater Russia, ta mamaye su. Wannan ya saka Mr. Putin ya yi nuni a jawabinsa na Munich, inda yake cewa, "Purposeful propaganda campaigns are underway to engender hostility against Russia among the European public. It has nearly become politically correct in the establishment." Daga wannan lokaci ne kuma ƙasar Rasha a ƙarƙashin Putin ta fara shirin kare kanta daga abin da suke ganin halaka ne a gare su. Wato ɗaukan matakin dakatar da matsowar ƙungiyar NATO zuwa iyakar Rasha, kamar yadda ya ce, "Contrary to the promise made to us in the 1990s, as documents from the US National Archives have recently confirmed again, NATO continues its east-west expansion. NATO troops and military infrastructure are accumulating on our borders.
The European theatre of war is being systematically developed. Mr.
Lamura sun fara ƙazanta a shekarar 2008 a lokacin da ƙasar Georgia ta ce sai ta shiga cikin ƙungiyar NATO. A ƙasar Georgia tana da iyaka da Rasha, nan da nan ƙasar Rasha ta mamaye ta, dole ta fita, kafin ta fita kuma sai da ta cafke Ossetia da Abkhazia a yankunan 'yan aware a cikin ƙasar Georgia ta ba su 'yancin cin gashin kansu. A lokacin sulhun Munich na 2015, Rasha sun tuna wa Amurka da daftarin Monroe, wanda shi ne suke takawa Turawa birki wajen mamaye Amurka a 1823, cewa babu wata ƙasar Turai ta Yamma da za ta ƙara matsowa zuwa nahiyar Amurka. Amma sai Amurka suka faɗa wa Rasha cewa duk yarjejeniyar da suka yi da Tarayyar Rasha da Warsaw suka yi, ba da Rasha ba. Yanzu ina Soviet Union ko ƙungiyar Warsaw? Zan ci gaba insha Allah. Ukraine filin daga, jan layi tsakanin ƙasar Rasha da NATO, kashi na biyu. Ƙungiyar NATO sun ci gaba da haɗiye ƙasashen tsohuwar Tarayyar Soviet waɗanda ake kira da CIS, wato Commonwealth of Independent States. Duk kiraye-kirayen da Rasha take yi na a mutunta yarjejeniyar da alƙawarin da aka yi musu na cewa NATO ba za ta kusanto zuwa gabashi ko da da inci ɗaya ba, balle ta haɗiye ƙasashen CIS, duk ya zama a banza. NATO ta ci gaba da bin manufofinta na yaƙin cacar baka, ta ci gaba da ɗaukar ƙasar Rasha a matsayin abokiyar gaba da sai ta ga bayanta ta kowane fanni. Na farko, ta ƙi amincewa da ƙasar Tarayyar Soviet ta zama a cikin NATO. Bayan rushewar Soviet Union, ta ƙi amincewa da Rasha ta zama cikin ƙasashen ƙungiyar AU. NATO tana bin hanyoyi guda uku na shigowa da tsofaffin ƙasashen Tarayyar Rasha CIS waɗanda suka zama abin da ake kira da buffer zone ga tsaron ƙasar Rasha, wato garkuwa ko ganuwa wacce ke samar da tsaro daga hatsarin da ake tsoro na zahiri daga wani abokin gaba a nesa. Hanyoyin kuma su ne: shigar da su cikin bunƙasa harkar kasuwanci da tattalin arziki, abin da zai ba su fifiko a kan tattalin arzikin ƙasar Rasha, saboda su ma Turawa ne kamar sauran masu idanuwa shuɗaye. Na biyu kuma, ƙarfafa su a harkar tsaro da ba su kariya daga duk wata barazana da za su iya fuskanta daga tsoffin iyayen gidansu, wato Rashawa. Wanda zai kawo raini da fito na fito da ƙasar Rasha, tunda suna ganin sun fi su ƙarfin tattalin arziki da wadata, ga kuma tsaro da suke da shi, babu yadda za a yi da su balle a taɓa su. Hakan zai ingiza su har su fara yi musu tsiwa. Ƙasar Amurka tana ƙara janyo su a jikinta ta hanyar diflomasiyya da siyasarsu da suke kira da liberal democracy. Abu na uku da NATO ta yi musu shi ne haɗa su gaba da ƙiyayya a tsakaninsu da tsoffin iyayen gidansu kuma maƙotakarsu, abin da ake kira da Russophobia. Wato tsananin cusa gaba da ƙiyayya da duk wani abu da ya shafi Rasha da ƙasar Rasha. Sun rura wutar ƙabilanci da bambancin jinsuna da suke kudanci da gabashin ƙasar Ukraine, suka lulluɓe su da suna Orange Revolution. Ta wannan dabarun kullum suke ƙara janyo ƙasashen kusa da su da kuma nesanta su da Rashawa da haddasa su gaba da ƙiyayya a tsakaninsu. Ɗaya bayan ɗaya suka shigo da ƙasashen Soviet Republic da Hungary cikin ƙungiyar NATO. Sannan a 2004 sun wufto ƙasashen Bulgaria, Estonia, Lithuania, Romania, Slovakia, Latvia da kuma Slovenia cikin ƙungiyar. Lamura sun fara ƙazanta a tsakanin Rasha da NATO a shekarar 2008 a lokacin da NATO suka fito fili suka nuna murnar shigowar ƙasashen Georgia da Ukraine cikin ƙungiyar NATO. Sun kira shi da Declaration of Bucharest Summit. Ga ƙudurin nan kamar haka: NATO welcomes the Ukraine and Georgian Euro-Atlantic aspirations for membership in NATO.
"We agreed today that those countries will become members of NATO." Wannan shi ne sakamakon alƙawarin da aka yi wa Rasha cewa NATO ba za ta matsa ko da da inci ɗaya zuwa gabas da ƙasar Jamus ba. Nan take Rasha ta mayar da martani, inda mataimakin sakataren ƙasar waje Mr. Lavrov ya yi wannan gargaɗin kamar haka: "Georgia's and Ukraine's membership in the alliance is a huge strategic mistake which will have most serious consequences for pan-European security." Mr. Putin bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sake gargaɗin cewa Georgia da Ukraine su zama wani ɓangare na.
Mr. Putin bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sake gargaɗin cewa Georgia da Ukraine su zama wani ɓangare na NATO hatsari ne kai tsaye ga Rasha. "Georgia and Ukraine become part of NATO is a direct threat to Russia." Amma ƙasar Georgia ba ta saurari gargaɗin shiga ƙungiyar NATO ba, suka ci gaba da shirinsu, don haka sai Rasha ta mamaye Georgia, nan take yaƙi ya ɓarke. Rasha ta ƙarfafi 'yan aware na ƙasar Georgia na lardunan Abkhazia da kuma Ossetia da makamai da goyon baya, nan da nan Georgia ta haƙura da zama ƙungiyar NATO da ta ga uwar bari. Aka yi yarjejeniya ta zama 'yar ba ruwana, amma dole sun yi asarar waɗannan yankuna don sun ba su 'yancin cin gashin kansu. Wannan bai saka Ukraine ta ɗauki darasi ba, saboda ajandar gaba da ƙiyayya da ƙasar Rasha da wasu gungun mutanen Ukraine da ake kira da Neo-Nazis suka duƙufa cusawa mutanen ƙasar, wato masu tsatstsauran ra'ayin Hitler na ganin su ne zaɓaɓɓu a ɓirɓishin kowane jinsi, kuma kowane jinsi bawansu ne, don haka suna ganin Rashawa a matsayin bayinsu ne da ba su ma isa su rayu ba, kuma dole sai sun kawo ƙarshen Rasha. Abin da ya kawo kashe-kashe da ake yi a lardin Donbas, yankin da yake ɗauke da kaso mai yawa na mutanen da suke asalinsu Rashawa ne, suna kuma magana da harshen Rashanci. Waɗannan mutanen sun samu goyon baya daga Amurka da kuma ƙungiyar NATO, an ƙarfafe su da batun Orange Revolution ko sabuwar dimokuraɗiyya ta 'yan kasanci. Sun ci gaba da tayar da tarzoma da tashin hankali, abin da ya kawo juyin mulki wanda Amurka ta tsara ta gudanar da sunan Orange Revolution. Wannan juyin mulki shi ne ya haɓaka ya kuma gawurta ya kawo wannan yaƙin da yake faruwa a yau a ƙasar Ukraine, domin shi ne ya bai wa yaran Amurka waɗanda suke tafiyar da manufofin Amurka ido rufe mulki da ƙasar a hannunsu. Waɗannan guggun masu ɗabbaka manufofin Amurka a ƙarƙashin ƙasa da sunan Orange Revolution ko dimokuraɗiyya sun tayar da tarzoma ne suka ƙwaci mulki daga hannun zaɓaɓɓe kuma halastaccen shugaban ƙasar Ukraine, Viktor Yanukovych. Sun fara tada tarzoma ne bayan da ya yi shelar a ranar 21 ga watan 11 na shekarar 2013 cewa ƙasar Ukraine ba za ta bi sabuwar yarjejeniyar kasuwanci da ƙasar EU ta tsara ba, za su ci gaba da mutunta hulɗar kasuwanci da ke tsakaninsu da maƙwabciyarsu Rasha. A ranar 1 ga watan 12 na shekarar 2013, gagarumar tarzoma ta ɓarke a dandalin Maidan, abin da ya jawo kashe-kashe da ƙone-ƙone a tsakanin ƙungiyoyi masu adawa da juna har ya haddasa rasa rayuka. Mutane 16 sun rasu a ranar 18 ga watan 2 na shekarar 2014, kwana biyu tsakani mutane 40 suka rasa rayukansu a ranar 20 ga watan 2 na shekarar 2018 a taho-mu-gama da aka yi a tsakanin masu goyon bayan Shugaba Viktor Yanukovych da masu goyon bayan Amurka. Doka da oda ta rushe a ƙasar, dole aka shirya wani zaɓe na gaggawa a ranar 21 ga watan 12 na shekarar 2014. A ranar 22 ga watan 2 na shekarar 2014, Viktor ya tsere daga ƙasar. Wannan shi ne ya share fagen kafa gwamnatin 'yan Neo-Nazi masu biyayya ido rufe ga ƙasar Amurka. Gwamnati ta shiga yaɗa manufofin yaɗa wutar ƙiyayya da Rashawa da kuma kamfen ɗin shiga ƙungiyar EU da NATO gaba-gaɗi. A shekarar 2014 ne ƙungiyar NATO ta ayyana shirinta na shigo da ƙasar Ukraine cikin ƙungiyar. Wannan shi ya haddasa sabuwar rigima da tashin hankali a yankin sabuwar rigima da tashin hankali a yankin. Abubuwa suka dinga faruwa kamar an tsara su ne. Majalisar ƙasar Ukraine ta soke dokar 'yancin yare ko harshen 'yan tsiraru a ranar 23 ga watan biyu na shekarar 2014, wato 'yan tsirarun Rashawa da sauran waɗanda suke magana da wani yare yanzu ba su da duk wani haƙƙi na magana da yaren a hukumance. A ranar 27 ga watan biyu na shekarar 2014 dakarun ƙasar sojan Rasha suka fara kafa shingaye kan tituna. A ranar 28 ga watan biyu na shekarar 2014 ƙarin wasu sojojin Rashan suka mamaye yankin Kirimiya. A ranar 6 ga watan uku na shekarar 2014 Majalisar Lardin Kirimiya suka jefa ƙuri'ar komawa yankin ƙasar Rasha. A ranar 16 ga watan uku na shekarar 2014 aka jefa ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a, sakamakon ƙuri'a ya nuna mutanen Kirimiya na son haɗewa da Rasha. A ranar 18 ga watan uku na shekarar 2014 ƙasar Rasha ta sanar da haɗe Kirimiya da Rasha a hukumance, abin da ya jawo cece-kuce da bijirewa daga ƙasashen Turai da Amurka da kuma zafafan takunkumi daga ƙasashen EU da ƙasar Amurka. Ɗaya daga cikin dalilan da suka saka Mr. Vladimir Putin ya mamaye Kirimiya shi ne, a lardin Kirimiya ake da gaɓa ko tashar jiragen ruwa mafi girma a kogin Bahar Aswad ko kuma Black Sea, wanda a nan cibiyar rundunar sojan ruwan ƙasar Rasha na tekun Bahar Aswad suke. Tun da Ukraine ta nace za ta shiga NATO, kenan ƙasar Rasha ba ta da cibiyar rundunar sojojin ruwanta a kogin tekun Black Sea, wanda yake yana da matuƙar amfani a ayyukan soja da kuma kariya da tsaro ga ƙasar Rasha, abin da yake nufin babbar barazana ga rayuwar ƙasar Rasha. Abin da yake nufin babbar barazana ga rayuwar ƙasar Rasha, abin da suka daɗe suna gargaɗin cewar shigar Ukraine NATO existential threat ne, wato abu ne da yake da hatsari ga wanzuwar ƙasar Rasha da Rashawa a doron duniya. Ukraine filin daga, jan layi tsakanin ƙasar Rasha da NATO. Duk wannan sauye-sauye da suka faru a shekarar 2014 sharar fage ne ga shirye-shiryen NATO. Mr. Trump shi ne wanda ya fara ƙoƙarin aikawa da makamai don samar da rundunar soja mafi ƙarfi a ƙasar Ukraine yadda za su zama matsala ga ƙasar Rasha. A shekarar 2017 ya fara da ba su taimakon makamai na dalar Amurka miliyan 400. Bayan da Trump ya roƙi Zelensky ta waya da ya yi masa alfarma ya bincika a kan ɗan Joe Biden da ake zargi da cin hanci da badaƙalar kwangilar kamfanin samar da makamashi na ƙasar Ukraine. A ranar Julai ne 25 na shekarar 2019 Trump ya kira Zelensky, "I would like you to do us a favor." Wannan umarni da ya ba wa Zelensky ta waya ya jawo wa Trump matsala a lokacin da yake yunƙurin tsige shi daga kujerar shugabancin Amurka. A watan Janairu ne shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya roƙi Joe Biden da ya shigar da ƙasar Ukraine cikin ƙungiyar NATO. Da Joe Biden ya zama shugaban ƙasar Amurka ya ƙarfafi Ukraine zama mamba a NATO a cikin Afrilun na shekarar 2021, sannan a Nuwamba na shekarar 2021 sun sake ɗauka matakai na shigar da Ukraine a cikin NATO. Waɗannan matakai na fili da na ɓoye da ƙasar Amurka da NATO suka ɗauka ya baiwa ƙasar Rasha damar jefa ayar tambaya a kan alƙawuran da shugabannin ƙasashen Turai da Amurka suka yi musu. A shekarar 1990 Dab da rushewar Tarayyar Sobiyat misali, shugaban ƙasar Faransa ya yi musu daɗin baki kamar haka: "Create security conditions for you, as well as European security as a whole," French leader François Mitterrand, 25 ga watan 5 na 1990. Haka ita ma Firaministan ƙasar Birtaniya Margaret Thatcher ta faɗawa Gorbachev cewa: "We must find a way to give the Soviet Union confidence that its security will be assured." CSCE could be an umbrella for all this, as well as being the forum which brought the Soviet Union fully into the discussion about the future of Europe. Kafin wannan ma, Sakataren Ƙasashen Waje na ƙasar Amurka na lokacin, Mr. James Baker, ya sha nanata cewa ba za su gusa ko da taki ɗaya ba zuwa gabas da Berlin ba. Mr. Baker ya ce: "I wanted to emphasize that our policies are not aimed at separating Eastern Europe from the Soviet Union. We had that policy before, but today we are interested in building a stable Europe and doing it together with you." Ganin sun saɓawa da wannan alƙawurkan ya sa Mr. Putin ya ɗauki matakin gaggawa kafin Amurkawa su mayar da Ukraine cikin ƙungiyar NATO. Bayan da suka samu rahotanni na kafa sabbin makamai a iyakarsu da ƙasar Ukraine da NATO suka fara yi, da kuma bayar da horon soja ga waɗanda suka kira su da neo-Nazis, wanda suka fara tun a shekarar 2014. Waɗanda suka ci gaba da kashe-kashen mutane a Ukraine suka ci gaba da kashe-kashen mutanen Ukraine 'yan asalin Rasha a yankin Donbas, wanda a ƙiyasin Majalisar Ɗinkin Duniya sun kashe mutane sama da 14,000. Tashin hankalin da ya yamutsa ya tsananta a yankin gabashin Ukraine sakamakon waɗannan masu ra'ayin 'yan Nazi da Amurka take bai wa horo. Zelensky ya yi alƙawarin idan aka zaɓe shi zai kawo ƙarshen tashin hankalin da yake faruwa a lardin Donbas, zai kuma tabbatar da sakamakon ƙuri'ar jin ra'ayin da mutanen lardin Donbas suka jefa na cin gashin kansu. Amma ana zaɓarsa a shekarar 2019 sai ya kasa yin kataɓus, abubuwa suka ƙara ƙazanta, Zelensky ya zama raƙumi da akala a hannun ƙasar Amurka. Abubuwa sun sauya cikin sauri a cikin shekarar 2021. Joe Biden ya kira Mr. Putin da "killer" a shekarar 17 ga watan uku na shekarar 2021. Sannan a ranar 18 ga watan uku na shekarar 2021, Zelensky ya roƙi Biden da ya taimaka a saka Ukraine a cikin NATO, abin da Biden ya amsa masa a cikin. Blinken Sullivan ya gana da mahukuntan ƙasar China yadda za su ware ƙasar Rasha. Zelensky ya shiga TV ya fara maganar dole za su ƙwato lardin Crimea daga Rasha da ƙarfin soja. Daga nan kuma a ranar 26 ga watan uku na shekarar 2021, sojojin ƙasar Rasha suka matsa zuwa iyakarsu da lardin Crimea. The Causes and Consequences of Ukrainian Crisis by Prof. John Mearsheimer. Ƙasar Rasha dole ta ɗauki matakin daidai da manufofin cikin gidanta da alaƙarta da ƙasashen waje. Ba wai ra'ayin Mr. Putin ba ne dole su ɗauki matakin kare manufofinsu, wanda ya ɗora a bisa daftarin da suka kira da suna Medvedev Doctrine, wanda yake ɗauke da ƙudurori guda biyar kamar haka: Russia recognizes the primacy of the fundamental principles of international law. The world should be a multipolar. Number three, Russia does not want confrontation with any other country. Number four, protecting the lives and dignity of our citizens, wherever they may be, is an unquestionable priority for our country. Sai number five, as is the case of other countries, there are regions in which Russia has privileged interests. A kan wannan ƙuduri ne na Mr. Putin yake kai hari a kan Ukraine don ya lalata makaman soja da NATO da kuma kau da masu tsatstsauran ra'ayi irin na Hitler, wato neo-Nazis, daga madafun iko, ya kuma bai wa mutanen Rasha 'yan ƙasar Ukraine 'yancin gashin kai.
Don samawa Rasha tsaro a tsakaninta da ƙasar Ukraine. Abubuwan da suka faru bayan mamayar Ukraine. Abubuwa da yawa sun afku bayan hare-haren da Rasha ta kai ƙasar Ukraine, wani abin ba don ya afku ba da sai ka ce ba zai faru ba. Za mu dubi wasu kaɗan daga cikinsu. Kowa ya san abin da ya haddasa wannan rikicin, haɗama ce, danniya da babakere na shugabannin Amurka da NATO, wanda ya ɗora su bisa ƙarya da saɓa alƙawari, wanda ya saka suka yi jifa da alƙawarin da suka yi wa abokan burminsu na ƙasar Rasha cewa ba za su gura ko da inci ɗaya ba zuwa gabas ba, amma a hankali sai ga shi suna ƙoƙarin kewaye ƙasar Rasha da sansanin sojoji, duk kuwa da shawarwarin da wasu masu hangen nesa suka bai wa mahukuntan ƙasar Amurka kamar haka: "I think it is a tragic mistake. There was no reason for this whatsoever. No one was threatening anybody else." George Kennan, American diplomat and historian. Tsohon sakataren Amurka Robert M. Gates shi ma ya ja kunnen Amurkawa a kan shiga hanci da kudundune da suke yi wa Rashawa kamar haka: "Trying to bring Georgia and Ukraine into NATO was truly overreaching. This move was a case of recklessly ignoring that the Russians consider their own vital national interests." Former Defense Secretary of State, USA. Wannan abubuwan sun faru saboda ƙarya shi ne ginshiƙin da aka ɗora manufofin Amurka da ƙawayenta na NATO, kamar yadda Mr. Putin ya zargi cewa daular Amurka ta ɗore ne bisa ƙarya da yaudara. Masanin siyasar duniya da alaƙar ƙasa da ƙasa Prof. John Mearsheimer a cikin littafinsa na Why Leaders Lie: The Truth About Lying in International Policy ya bayyana cewa ƙarya wani makami ne mai amfani ga ƙasa. Ya kasa ƙarya gida biyu: ta farko ƙaryar da ake kira da selfish lies, wato ƙarya da mutum da zai yi ya amfana da ita, sai kuma strategic lie, ƙarya da shugaba zai yi don ƙasarsa ta amfana. Bayan wannan kuma ya kawo wani kaso na ƙarya da ake kira da yaudara, wanda shi ma ya kasa shi gida biyar, sannan ya sake kasa strategic lie ƙananan kaso guda biyar kamar haka: interest lie, sai na biyu fear mongering, sai na uku strategic cover up, sai na huɗu national myth, sai na biyar liberal lies. A ƙarshe kuma ya ƙarƙare da cewa ƙasashen da shugabanninsu suke faɗa wa al'ummarsu ƙarya su ne ƙasashen da suke gudanar da mulkin dimokuraɗiyya. A dunƙule ƙasar da ta fi kowacce ƙasa shahara ƙarya ita ce ƙasar Amurka, saboda sun ɗaukar wa kansu mulkin duniya. Ukraine filin daga, jan layi tsakanin ƙasar Rasha da NATO, kashi na huɗu. Yau muna wata 7 da fara yaƙi tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasashen NATO bisa jagorancin ƙasar Amurka. Abubuwa da yawa sun faru a duniya sakamakon wannan yaƙin, wasu an yi hasashensu, wasu kuma sun zo bagatatan cikin sauri, haka kuma suke ci gaba da faruwa. Ga shi na ɗauki lokaci mai tsawo ban ce komai ba, duk da ina biye da yaƙin a rubutun baya. A rubutun baya na tsaya a matakin da kowa yake ji ana magana a kansa, wato yaƙin soja. Bayan yaƙin soja kuma akwai wasu fagagen damar da ake ci gaba da fafatawa. Yaƙin soja shi ne abin da yake kawo sauyi a cikin sauri a ƙasa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci komai zai rushe saboda ɓarnar rayuka da dukiyar al'umma. Duka ɓangarorin sun yi asarori masu tarin yawa, amma da yake ana yaƙin farfaganda zai yi wuya ka gane haƙiƙanin irin ɓarnar da kowane ɓangare ya yi wa abokan gabarsa. Ana kiran wannan yaƙi da suna proxy war, wato yaƙin bayan fage da Amurka da NATO suke yaƙar ƙasar Rasha ta ƙarƙashin ƙasa. Abubuwa za su bayyana a fili idan aka duba irin taimakon da suke bai wa ƙasar Ukraine don ganin ba a yi galaba a kansu ba. Idan yadda suke so ne, ya zama sojojin Ukraine sun yi raga-raga da sojojin Rasha, su kai yaƙin har cikin ƙasar Rasha yadda Rasha za ta yi asara mai yawa. Idan kuma hakan bai faru ba, to yaƙin ya yi tsawo yadda Zai karya tattalin arzikin ƙasar Rasha, ƙasar ta durƙushe su huta da barazanar da suke gani Rashawa na yi musu. Wannan ya saka suka antayo da makamai daban-daban da bayar da horon soja na yadda za a yi amfani da su. Sannan Amurka ta bayar da bayanan sirri akan sojojin Rasha da manyan makamansu, hatta kwamandojin da suke bayar da umarni ana zargin daga Amurka suke, wasu na cikin Ukraine. Akwai kuma sojojin da ƙundunbala na Amurka a fagen dagar. A karon farko Amurka ta aika wa Ukraine taimakon makamin kare kai daga taimakon makaman kare kai daga farmakin tankoki da jiragen yaƙi kamar haka: Makaman fasa tankar yaƙi guda 17,000, makaman harba jiragen yaƙi guda 4,800, makaman harba helikwafta na saɓawa a kafaɗa (Stinger) guda 200. Ƙasar Birtaniya tana biye da Amurka a kowane hali, sun bayar da agajin NLAW guda 2,000 masu cin nisan kilomita 20 zuwa 800. Ƙasar Jamus ta bayar da makaman fasa tankar yaƙi guda 1,000 da mizayil ɗin Stinger da makamin garkuwar sararin samaniya, sun kuma ƙara musu da motocin yaƙi masu sulke guda 14 da makamashi na samar da ton 10,000. Ƙasar Canada ta aiko da nata taimakon na turaken harba roka wato rocket launcher M72 guda 4,500 da kuma ƙarin gurnet guda 7,500. Ƙasar Belgium sun aika da manyan bindigogin machine gun guda 2,000 da kuma makamashi ton 3,800 da ƙarin bindigogin automatic har guda 3,000 da kuma bindigogin fasa tanka guda 200. Ƙasar Netherlands sun aika da bindigogin harbin falle ɗaya daga nesa wato sniper rifle da na'urorin sansano bom. Gwamnatin Dutch sun bayar da taimakon makaman kakkaɓo jirgin sama da makaman fasa tankar yaƙi. Jamhuriyar Czech Republic sun aika zuwa ga Zelensky ƙananan bindigogin pistol har guda 30,000 da kuma bindigogin farmaki guda 7,000 da ƙarin machine gun har guda 3,000. Ƙasar Denmark ta bayar da gudunmawar makamin fasa tanka na saɓawa a kafaɗa har guda 27,000. Haka ma ƙasar Norway sun bayar da makaman fasa tanka samfurin M72 guda 2,000 da kuma ƙari da rigunan sulken harsashi. Ƙasar Italiya ta bayar da taimakon makaman kakkaɓo jirgin sama waɗanda ake harba su ta ƙasa zuwa sama (space to air kenan missile) da turakun harba gurneti. Ƙasar Finland ta ba da gudunmawar rigunan sulke na harsasai guda 2,000 da kuma hulunan kwano na soja guda 2,000. Ƙasashen rusasshiyar Tarayyar Soviet su ma ba a bar su a baya ba. Estonia ta bayar da bindigogin pistol masu sarrafa kansu guda 2,400. Ƙasar Lithuania sun bayar da gudunmawar bindigogin harbo helikwafta wato Stinger da mizayil ɗin kakkaɓo jirgin sama. Ƙasar Poland sun bayar da harsashin kakkaɓo jiragen sama da shell da kuma makaman atilare. Haka Greece ma sun aika da bindigogin kai farmaki samfurin AK da kuma bom ɗin curin wuta shell na atilare. Wannan shi ne wasu daga cikin makaman da ƙasashen Turai suka fara aikawa Zelensky a matsayin somin-taɓi. Abin da zai nuna maka cewa yadda suka ɗauki yaƙin da muhimmanci kenan. Yaƙi ne na a mutu ko kuma a yi rai. Suna son koya wa ƙasar Rasha hankali, su karya su yadda ba za su sake yunƙurin tasowa ba, balle su ƙalubalance su a yankin Turai, balle a faɗin duniya. Amurka, wacce ita ce jagoran ƙasashen NATO da kuma mai faɗa a ji a siyasar ƙasashen Turai da duniya baki ɗaya, sun fi kowace ƙasa damuwa da ɗaukar lamarin yaƙin Ukraine da muhimmanci, don haka suka ɗauki lokaci suna bayar da horo ga sojojin ƙasar Ukraine don irin wannan rana, yadda za su cimma burinsu a kan ƙasar Rasha cikin sauƙi ba tare da sojojin Amurka sun zo da kansu ba. Amurka ta tsara abin da ake cewa yaƙin bayan fage ko kuma proxy war da Turanci, yadda za a ga sojojin ko mutanen ƙasar Ukraine su ke yaƙi da ƙasar Rasha a zahiri, amma dabaru, kayan yaƙi da horo da umarnin dukkansu Amurkawa ke yi, hatta yarjejeniyar ƙasar Amurka ke zayyana komai, Zelensky kawai hoto ne. Wannan ya saka Amurka take zuba maƙudan kuɗaɗe da kayan yaƙi a ƙasar Ukraine, saboda nasarar Ukraine nasarar Amurka ce a kan Rasha. Ga kaɗan daga kuɗaɗen da kayan yaƙin da Amurka take zubawa a yaƙin Ukraine. Ƙasar Amurka zuwa yanzu ta zuba kuɗi sama da dalar Amurka biliyan 40. Lokaci yana da muhimmanci kuma ba za mu jira ba, daga bakin Nancy Pelosi. Don haka suka zuba kuɗi suna ƙara jan yaƙin yana ƙara ƙazancewa. Shugaban ƙasa Joe Biden ya nemi majalisu su ba shi damar biliyan 33 da kuma ƙarin biliyan 20 a matsayin taimakon makaman yaƙi zuwa ƙasar Ukraine. A bajet ɗin gaggawa, an nemi biliyan 16.4, a ciki an ware dala biliyan 3 a matsayin taimakon agaji. Majalisa ta kuma ƙara fiye da abin da shugaban ƙasa ya buƙata da wasu dala biliyan 5.4 na mallakar kayan tsaro da wasu makaman farmaki gaba da gaba. 'Yan majalisar sun ƙara wasu dala biliyan 6.8 fiye da abin da fadar shugaban ƙasa ta buƙata. Don Dear Journalist, wani ɗan jarida kuma mai fashin baƙin siyasa, Don Beyer ya soki gwamnatin Biden da cewa, wannan ya nuna ƙarara abin da gwamnatin Joe Biden ta bai wa muhimmanci shi ne yaƙi. Ya ce da dala biliyan 40 za ka biya dukkanin kuɗin hayar makarantun da suke Amurka, kuma ka ɗauki shekaru kana ciyar da miliyoyin Amurkawa. Fafatawa a fagen daga. Yaƙin soja yana nufin rasa rayuka, ɓarnata dukiya, jikkata al'umma da rushe birane. Kai wa sojan abokin gaba farmaki da kayan yaƙin shi shi ne abin da aka fi bai wa muhimmanci a dokar yaƙi. Gidaje, gine-ginen gwamnati da fararen hula ba su ne abin haƙo ba a yaƙi, sai dai idan ya zama dole ko ana amfani da su a matsayin garkuwa. Farkon yaƙin abubuwa sun faru na ban mamaki, sojojin Rasha sun mamaye ƙasar Ukraine cikin gaggawa ba tare da kuma NATO sun ɗauka za su mamaye su haka ba cikin sauri ba, don haka lamarin ya girgiza su. Kowa ya zaci yadda sojojin Rasha suka kame yankin Crimea a shekarar 2014 haka za su mamaye ƙasar Ukraine a cikin ƙanƙanin lokaci, saboda sun zo da sojoji da kayan yaƙi wadatacce, sun mamaye gabashin Ukraine, ɓangaren da suka yi iyaka da ƙasar Rasha da kuma tekun Bahar Aswad. Abin da aka zata sojojin Ukraine da rundunar Azov wanda ake kira da Neo-Nazis za su miƙa wuya cikin ƙanƙanin lokaci. Sojojin Rasha sun shiga birnin Kyiv a cikin ruwan sanyi, fararen hula su tare su da fulawowi a cikin kwanakin farko. Dogayen ayarin motocin yaƙi da kuma na dakon kayan yaƙi sama da tsawon kilomita 6 suka dumfaro birnin Kyiv. Cikin ƙanƙanin lokaci sai lamarin ya sauya ya bai wa kowa mamaki. Kuɗaɗen da Amurka da ƙasashen NATO suka kashe da lokacin da suka ɗauka suna bai wa sojojin Ukraine horo saboda irin wannan rana, sai kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. A maimakon su miƙa wuya sai suka ja daga, suka fuskanci sojojin Rasha da makamansu. Ba su da jiragen yaƙi na zamani da manyan makaman kakkaɓo jiragen sama na zamani, don haka ba su iya hana sojojin saman ƙasar Rasha kai musu hari da ƙwace iko da sansanin sararin samaniyarsu ba. Duk da haka cikin ƙanƙanin lokaci ɗaruruwan tankokin yaƙin Rasha da dogon ayarin motocin dakon kayan yaƙi da suka musu rakiya aka ga suna cin wuta. Sun bindiga sun tarwatsa sun yi bindiga sun tarwatse, abin da ya gigita sojojin Rasha, musamman da yake a ƙasarsu yara ne ba su da gogayyen filin yaƙi. Manya-manyan makaman atilare da ake kafewa suna harba kansu da kuma rumbunan makamai da alburusai suka ringa tarwatsewa, baƙin hayaƙi da wuta suna balbali a sararin samaniya. Murna sai ta koma ciki ga kwamandojin Mr. Putin, sojoji suka fara arce daga fagen daga. Mene ne sirrin wannan nasara ta bazata? Sirrin shi ne jirgi mara matuƙi (drone) ƙirar ƙasar Turkiyya da ake kira da Bayraktar TB2. Nan da nan labari ya sauya, Bayraktar TB2 ya zama gwarzo, mawaƙan rap suka fara waƙe shi, suna yi wa sojojin Rasha da Mr. Putin zambo. Ukraine filin daga, jan layi tsakanin ƙasar Rasha da NATO, kashi na biyar. Bayraktar shi ne sirrinsu da ya baiwa dakarun ƙasar Ukraine damar da suka samu na dakatar da harin bazata da dakarun ƙasar Rasha suka kai musu. Kuma wannan dirar mikiya da dakarun Ukraine suka yi wa sojojin Rasha ya ba su mamaki, don ba su zaci za su samu wata turjiya daga sojojin Ukraine ba, balle har su iya dakatar da su da wuri da tura su baya. Wannan jirgi mara matuƙi ƙirƙirar ƙasar Turkiyya ne, an saka masa sunan mutumin da ya ƙirƙire shi ɗan ƙasar Turkiyya. Ana loda masa ƙananan missile ko ƙananan bom, kasantuwar yana tashi ƙasa-ƙasa kuma ba shi da gudu ga shi da girma, wannan ya saka ya zamo yana da sauƙin harbowa. Ta amfani da makamin kakkaɓo jiragen sama na ƙasar Rasha, zuwa wani lokaci sun kakkaɓo da yawansu, amma ya riga ya yi ɓarna mai yawa, ya firgita sojojin Rasha, ya kuma kunyata su a idon duniya. A lokaci guda ya buɗe wa dakarun ƙasar Rasha ido, sun gane cewa ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Suka sake sabon shiri, suka buɗe idanuwansu, sun kuma gane yaƙin ba irin wanda suka yi ne a shekarar 2014 ba, wajen mamaye lardin Kirimiya. Wannan jirgin da makaman da ƙasar Amurka ta ba su na harbo tankunan yaƙi daga nesa da ruwan roket daga nesa ya sauya salon yaƙin, ya saka dole aka janye tankokin yaƙi aka koma amfani da manyan makaman atilare masu dogon zango na zamani. Abubuwa suna faruwa cikin sauri yadda suke bai wa kowa mamaki, ba mu kuma da cikakken lokacin bibiyar yaƙin ta kowace fuska, a don haka za mu yi duba ga wasu muhimman lamura da suka faru kwanan nan wanda suka sauya yaƙin fasali, suka kuma tilastawa ƙasar Rasha sauya manufofinta a yaƙin da ta kira Special Military Operation, wato wanda yanzu ba shi ne a ƙasa ba. Farko abin da Mr. Putin ya ce shi ne kakkaɓe ƙasar Ukraine daga mamayar 'yan neo-Nazi ko denazification, ba su da nufin mamaye ko haɗe wasu yankunan ƙasar Ukraine da ƙasar Rasha. A cikin watan Satumba da ya shige, ƙasar Ukraine ganin ta samu tarin makaman yaƙin taimako daga ƙasashen NATO bisa umarnin Amurka, sun yi amfani da wannan damar sun kai farmaki na farko a kan rundunonin ƙasar da suke warwatse a wasu muhimman yankin gabashin ƙasar Ukraine waɗanda suka yi iyaka da ƙasar Rasha. Wannan harin an kai shi ne ba da yardar janarorin ƙasar Ukraine ba, saboda a cewarsu idan aka kai wa sojojin Rasha hari makamansu za su ƙare, wanda zai bai wa sojojin Rasha damar mamaye su, amma ba a saurari shawarwarinsu ba. Dakarun Ukraine waɗanda suka haɗa da sojoji da sojan haya daga NATO da kuma 'yan ta'adda wato Battalion Azov, waɗanda yawancinsu masu tsatstsauran ra'ayin Hitler ne, wato 'yan Nazi na zamani, waɗanda suke kashe-kashen mutanen Ukraine masu magana da harshen Rashanci. Sun kai wannan farmaki a kan dakarun Rasha, sun samu nasarori
Wasu fagagen, abin da ya saka suka danna sojojin Rasha baya, sun kuma kashe sojojin Rasha da yawa a lokacin da suke ƙoƙarin janyewa, sun lalata wasu makamansu, sun kuma gudu sun bar wasu a filin daga. Wannan nasarar ta saka Zelensky da iyayen gidansa murna da alfahari. Kafafen yaɗa labarai na Turai da Amurka sun yayata nasarar fiye da ƙima, suna ta faɗin cewa ƙarshen Rasha ya zo, makamansu sun ƙare, ƙarfinsu ya ƙare, suna gudu, yanzu babu sojoji da makaman da Mr. Putin zai ci gaba da yaƙi. Nan ba da daɗewa ba Rasha za ta yi saranda. Shi kuwa Zelensky yana cewa sai sun ƙwato lardin Crimea, sun dangana har zuwa cikin Rasha. Wannan ya harzuƙa Putin sosai, abin da ya saka shi ya fito da ƙwarya-ƙwaryar shirin motsa sojoji, wato partial mobilization. Sojoji 300,000 aka ƙaro zuwa filin daga, wasu ma ko horo ba a ba su ba, kawo su kawai aka yi, abin da ya jawo wata asarar ta rayukan sojoji da kayan yaƙinsu. Wannan kuma ya tada ƙura da cece-kuce a ƙasar Rasha. A cikin wannan yanayin sai aka kai wa Mr. Putin hari a lokacin da ya baro ofis za shi gida. An harbo gurneti kan motar da yake ciki, ya sauka a ɓangaren da yake zaune, amma dai ya samu ya koma ofis cikin gaggawa ba tare da wani abu ya same shi ba. Mr. Putin ya shirya zaɓen jin ra'ayin jama'a a wasu muhimmin yankuna guda huɗu da ya mamaye don ya haɗe su da ƙasar Rasha. Jama'ar yankunan huɗu sun jefa ƙuri'ar amincewa da haɗewa da Rasha. Mr. Putin ya haɗe waɗannan yankunan duk da rashin amincewa da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashen Turai. Wasu na ganin Mr. Putin ya yi haka ne don ya tilastawa NATO su fito fili su yaƙe shi, don ya gaji da yaƙin bayan fage da suke amfani da Zelensky suna yaƙarsa. Wannan matakin kuwa ya tilastawa dakarun NATO su tattara nasu su bar yankin tare da makamansu a ƙashin kansu ko kuma ya kai musu hari. A ranar 30 ga watan tara na shekarar 2022 ne ya bayyana haɗe waɗannan yankuna kamar haka: Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia da kuma Kherson. Daga baya sojojin Rasha ta bayyana abin da suke yi a lokacin da suke janye shi ake kira da tactical withdrawal, wato ja da baya ba ragwanta ba ne. Sun janye ne don su tsira da makamansu da mutanensu, su haɗa ƙarfi waje ɗaya don su sake kai hari idan da dama ta samu. Wannan sananniyar dabarar yaƙi ce. A ranar da ya haɗe yankunan huɗu da Rasha, a ranar kuma ya naɗa sabon kwamanda Mr. Sergei Surovikin, wanda ya yi yaƙi a ƙasar Siriya aka samu nasara mai yawa. Mr. Putin ya haɗa masa dukkan rundunoni na sama da ƙasa a hannunsa, ya ba shi alhakin shiryawa da kai farmaki shi kaɗai. Janar Sergei an shaide shi da amfani da dabarun yaƙi munana wajen murƙushe abokan gaba a Siriya. A lokacin da sabbin sojojin Rasha suke shiga filin daga, a lokacin kuma yanayi a ƙasar Ukraine yake sauyawa, ruwan damina yana sauka, motoci da sauran makaman yaƙi suna kafe a cikin taɓo da laka. Wannan ya saka dole suka yi amfani da tituna masu kwalta don jigilar sojoji da kayan yaƙinsu. Wannan kuma shi ya saka sojojin Rasha suke kai musu harin tsamar nama, wato harin sura ɗaya suru ɗaya ƙwale suke kau da su, abin da ya haddasa musu ɓarna mai yawa da asarar rayuka. Wannan ya bayyana abin da janarorin Ukraine suka faɗa da farko, ga shi a harin bai samar da wata gagarumar nasara da ake zaton za a samu ba, ga shi kuma makamansu sun ƙare, sun yi asarar rayukan mayaƙansu. A ɗaya ɓangaren kuma Rasha kuma suna da rumbunan makamai, ga sababbin jini,
Suna maye gurbinsu sojojin da aka rasa. A ranar 12 ga watan 1 na shekarar 2020, ranar da Mr. Putin yake bikin cika shekaru 70, a ranar wasu dakarun Ukraine suka kai hari a kan wata shahararriyar katafariyar gada wacce Mr. Putin ya gina a shekarar 2018 a kan kuɗi dalar Amurka biliyan 10, wacce ta haɗa Rasha da yankin Crimea. Ana kai harin sai Mr. Zelensky ya ƙaddamar da wani kansalki, wato stamp, mai ɗauke da hoton gadar tana cin wuta. Ya yi murna da bikin samun nasara a kan Mr. Putin, ya kuma yi barazanar kai wasu munanan hare-haren a cikin Moscow. Daga nan kuma sai mutanen ƙasar Ukraine suka dinga dafifi suna ɗaukar hotunan gadar na cin wuta, suna bikin nasara a kan ƙasar Rasha. Kafafen yaɗa labarai na Turai da Amurka su ma sun yayata lamarin fiye da ƙima, sun ce wannan aiki ne na jarumta da bajintar mutanen Ukraine da suka mari Mr. Putin a kunci. Wannan harin a gaskiya ta'addanci ne ta kowace fuska aka kalle shi, amma da yake su ne sai ya zama abin alheri da bajinta. Amma sun manta Rasha ba Siriya ba ce. A lokacin da ISIS suke kai hare-haren ta'addanci suna zuga su, wannan murnar da Zelensky da mutanensa suka yi kuskure kuma suka bai wa Rasha damar da suke nema ido rufe. Wayewar gari a lokacin da mutane suke zirga-zirga zuwa wajen aikinsu, a lokacin Mr. Putin ya mayar da martani, ya yi musu ruwan missile daban-daban da kuma harin da drone ƙirar ƙasar Iran a kan yankuna 15. Wannan ranar, makamai masu linzami masu dogon zango sun girgiza birnin Kyiv, wutar lantarki da ruwan sha sun katse. Duk wani waje da yake da muhimmanci a yaƙi, abin da ya haɗa da rumbunan makamai da sansanin horar da sojojin haya da wajen da sojojin NATO ke ɓuya, duk sun sha ruwan bom da missile. Haka turakun tattalin arziki da abubuwan da rayuwa ta dogara a kansu duk sun sha wuta. A cikin awa 3 birnin Kyiv ya birkice, sama ta koma ƙasa. Ba wanda ya san adadin missile ko bama-baman da drone ɗin Iran suka yi ruwansu ba. Wasu dai sun ce 300 ne suka sauke, amma dai saƙon ya je kunnen NATO, sun kuma ji a jikinsu. Nan da nan sai ga Mr. Zelensky yana magana cikin firgici da tsoro, muryarsa na rawa yana roƙon NATO su ƙaro makamai da kuɗi, su kuma gaggauta kai wa Rasha harin nukiliya. Za mu ci gaba insha Allahu nan da ba da daɗewa ba a yaƙin da ake fafatawa tsakanin ƙasar Rasha da kuma Ukraine a kashi na 7 kenan insha Allahu. Amma mai saurare, idan wannan ne farkonka ko farkonki shiga wannan channel ɗin, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan kuma ba wannan ne farkonka shiga wannan channel ɗin ba, ka daure ka yi mana comment, sannan ka danna mana like, domin ta haka ne kaɗai za mu san cewa masu sauraron mu suna tare da mu, kuma sannan suna jin daɗin shirinmu. Mun gode.